Alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri kuma a wannan rana ta wato Juma'a, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2024. A wannan rana, a wannan shiri namu kuma na mu tattauna, shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har kan tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. A wannan rana muna tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda a ranar Ladi ya sa gasa ta dambe, wato Ladi mai zuwa kenan, wanda za a fafata a gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya, jihar Nasarawa. Damba ne, kafin dai in ci wa bakinsa albasa, zan so Ɓamɓarewa, zan ce barkanka da shigowa wannan fili na mu tattauna.
A barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, akwai wasa da ka haɗa kamar yadda al'ada duk rana irin ta yau, ko in ce rana mai kamata yau, kana gabatarwa da duniya wasan da ka haɗa a gidanka saboda nishaɗantar da 'yan kallo, saboda kuma burge masu kallon dambenka a gidan dambenka da ke nan jihar Nasarawa. To wannan Ladi ka haɗa wasanni kala daban-daban. Da farko duniya za ta so ta ji wanne wasa ka haɗa wa masu kallon gidan dambenka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, yau na muku zo muku da albishir mai daɗi. Za a yi wasa ne mai kyau sosai, kuma wasa ne mai daɗi sosai wanda zai ka'itar da ku in ma sha Allahu. Wanda mai girma ciyaman na jihar Kano Ɗan Liti kenan ya kira ni ya ce mun za su zo dambe Amina yau Juma'a kenan da gobe Asabar. Gobe Asabar da yamma za a taso da shi da 'yan damben shi gaba ɗaya, za a zo nan wurin za a yi dambe a cikin wannan gida. Sannan dama akwai damben gasa da muka sa tsakanin Al'asan da shi da 'yar mage, damben ₦1,000 ₦100,000. Damben Al'asan da shagon da ɗan mage dambe ne mai kyau wanda zai ba mutane sha'awa. Kuma ni duk lokacin da zan yi wasa na fi son yi abin da zai burge 'yan kallo wanda zai kayata su. Sannan akwai dambe tsakanin wani yaro da ya taso yanzu a gefen gurma da shagon Labaran, wanda za su yi da ɗan Aliyu na Arewa, shi ma damben ₦1,000 har ₦100,000. Akwai kuma damben Ushu da shi da garkuwar Haya ta Rasa, shi ma damben ₦1,000 har ₦100,000. Akwai kuma wannan damben da 'yan kallo suke bala'in so, damben Ilele garkuwar mai caji da shi da Bago Autan Mamman. A wannan damben kar a bari a baku labari. Sannan dambe na biyar kuma akwai dambe tsakanin Ɗayalon Tula da shi da Autan ya biyar, a shi ma damben ₦1,000 har ₦100,000. Kaga damben ₦500,000 kenan. Kamar yadda muka gaya wa 'yan kallo, za mu ci gaba da kawo musu wasanni wanda zai burge su. Sannan Ɗan Liti ya ce su Ali Kanin Bello, su Ramadan, kowa da kowa zai kwaso su tun ranar Asabar. Za mu zo nan wurin mu kwana, za a zo a kwana nan garin saboda a yi wannan wasa a tashi damben safe kafin a je Mina, saboda ana dambe wurin su a Mina. To amma za a zo a yi damben safe gaba ɗaya, za a tarkato a zo Maraba za a yi damben safe. Kuma na ji daɗin haka, shi yasa an ka kula yanzu ma ana nan ana gyare-gyare a gidan damben. Sannan a yau Juma'an nan akwai shahararren wasa da za a yi wanda wani kamfani ta zo za a mata wannan wasa a damben nan, wanda mun ce za mu bar gate ɗin mafiri saboda a burge 'yan kallo. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna godiya wa Allah.
Ɓamɓarewa, wannan wasa da ka haɗa akwai sabon ɗan wasa wanda zai buga dambe wanda kace shagon, wato Autan Shagon Labaran. Wanda wani yaro baka yi ƙarin haske ko ƙarin bayani akan sa ba. Shi Shagon Labaran dai da yawa mutane ba san waye Shagon Labaran ba. Shine shagon autan Shagon Labaran kai. Shine wanda za mu ce ya buge ɗan Yalan Tula, wanda ya samu kyauta a wanda ya buge ɗan Yalan Tula a DD, wanda har ya samu a Binin kai ko wanda ya buge ɗan Yalan Tula a Binin, wanda ya samu kyauta mai tsoka a lokacin da ya buge ɗan Yalan Tula. To shi wannan yaro ka haɗa shi dambe, kuma shi ma dambe ne na kuɗi ko kuma dambe ne na kasuwa?
Damben kuɗi ne.
Shi da wa zai wasa?
Da shi da ɗan Aliyu na ɗan Shago.
Shi da ɗan Aliyu na ɗan Shago. Akwai damben da zai fi ɗaukar hankali, shine damben wato Ilele Shagon Garkon Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren arewa. Bahagon Autan Mamman yaro ne wanda ya taso yana lokaci, kuma yana ganin ƙarfinsa ya kawo har ya dambe da Ilele. Bahagon Autan Mamman, kamar yadda ka sani, yayi dambe a nan gidan dambenka, damba kala daban-daban. Ɓamɓarewa, ya kake kallon wannan damba na Bahagon Autan Mamman da Ilele?
Wasa ne wanda sai an tashi, kuma gaskiyar magana wasa ne wanda zai burge 'yan kallo sosai. Kuma alhamdulillahi duk damben da za a yi mai 'yan kallo ya burge su shi muke yi, muke haɗawa. Ai in ka kula, Damben duka mai zafi ne. Sannan shi wannan yaro Shagon Labaran da shi da Dan Aliyu ma ya ce shi ba su taɓa yi ba, amma kuma ya amince zai yi damben. Sannan wannan yaron a Shagon Fatalwa shi ma ya ce dambe da shi da Garkon Kurma za a yi wannan dambe.
Tunda ya buge shi jiya.
Yawa, tunda jiya ya buge Garkon Kurma, shi fa ya ga hanya. Yanzu yau da safe ya zo ya same ni ya ce da Allah a haɗa su dambe da Garkon Kurma, ko da ba na kuɗi ba ne. Na ce to za a yi. Sannan shi Garkon Kurman nan yana tashi a gefen Gurmaɗa, kuma a yanzu a wannan iska mai hurawa yana ganin lallai shi ma ya kai. Sannan akwai wani yaro daga gefen arewa, shi ma Sola, ya ce zai dambe da Autan na Aisha. Don yanzu abin da yake faruwa shine yaran nan fa su sun ce ba wani babba ba yaro, kawai su ma neman suna suke yi.
Karfin su ya kawo.
Yawa, sun ce ƙarfin su ya kawo. Kawai kowa kama dambe yake yi, ya ga lallai a haɗa shi da dambe da wanda yake suna, saboda shi ma ya samu nasara, ya samu ya haura. Eh.
Akwai damben Autan Ebiyat daga ɓangaren Gurmada da kuma Ɗanyalan Tula. Ɗanyalan Tula dai kowa san shine za mu iya cewa ya fara karyawa Autan na Aisha kadari a wannan gidan damben ka. To gashi ka haɗa shi dambe da shi Autan Ebiyat. Wannan dambe dambe da ₦100,000 kamar yadda ka farta masu kallo. Ɓanɓarewa, ya wannan dambe zai kasance?
Eh to, dambe an tashi, kuma shi Auta biyar ya ce shi yana shirye da damben, shi ma kuma Ɗan Yalo ya ce yana shirye da damben. To kaga shi dambe sai an tashi. Saboda haka muna fata Allah sa dai ai wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Akwai damben da kake yawan furtawa, shine dambe Yar Mage da ka haɗa da wa ka haɗa wannan damben Yar Mage?
Yar Mage da shi da ba Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda.
Garkon Bagon 'Yan Sanda. Duka kuma a wannan ladi za a yi shi.
In masha Allah, dambe biyar za a yi ma 'yan kallo.
Duka na gasa.
Duk wani sati za mu ƙara musu dambe. Duk sati sai mun ƙara dambe. Duk sati sai mun yi ma mutane damben da kowa ya ji daɗi. An ga kula Aliyu, wannan satin ba a tashi ba sanda aka yi kusan ƙarfe 2 da wani abu ana dambe. Saboda menene? Ai mu yi abin da za mu burge 'yan kallo kuma mu musu abin da suke so.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya zo nan gidan ya san lalle an mai damben kuɗin shi. Kuma za mu ci gaba da kawo musu damben da za su ci gaba da kallo, kuma damben da kowane sati za mu ƙara musu yadda za a yi damben ya ci gaba. Masha Allah.
Ɓanɓarewa, akwai bayani wanda na san 'yan kallo su kare musu bayani, shine batu na kuɗin shiga.
Ya, kuɗin shiga ₦1,500 ne. Abin da ya sa muke sa haka, a cikin wannan kuɗin shigan za mu cire kuɗin gasa. A cikin kuɗin shigan nan duka duk abubuwa da security da zaman laya da yadda za a yi wasa a gudanar da shi, da wanda ma ba su yi gasan ba. Tunda kaga ai bayan wannan yan damben wanda ba su buga gasan ba sun kai kusan yan dambe 100. To kuma su ma dole nan za a ba su da makaɗa da sauransu da abin nan. Ba kowa ba ne zai gane menene abin da ke tafiya a dambe. Wannan abin da za a samu din aka fara raba shi, za ga ba wani abu ba ne zai rage ko kuma wani abu ne abin. Amma to ka san mutum da sana'ar shi, Allah kawai ya san menene yake.
Duniyar kallon dambe, Ɓanɓarewa, tana ikirarin cewa dambe ta da jihar Nasarawa.
Masha Allah.
Kuma wannan dambe ta tattara kayanta ta ɗauko ta da jihar Nasarawa. Wani buri kake da shi na ka ci gaba da riƙe wato wannan gold, ko mu ce wannan dama taka na yadda damben ba zai sake kubcewa a jihar Nasarawa ba?
A buri shine ka kyautata ma yan dambe. Ba wai ka kyautata ma yan dambe a baki ba. Ka kyautata wa yan dambe tsakaninka da Allah. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma yau shekara 27 ina wannan harka, bani da matsala da wani ɗan dambe. Ko ba gaskiya ba ne ba? Ba wai mu zo mu cire kuɗi a hannu mu nuna shine mun ba ɗan dambe kuɗi ba. A'a, su kuɗi sirri ne. Kuma yau idan zan sa wa ɗan wasa kuɗi ban bashi ba, kaga gobe ba zai zo ba, zai dawo ba. Kuma har yau har gobe, Aliyu, babu wanda ya zo ya ce maka ai na sa mai gasa ban bashi kuɗi ba, ko ya fito ya ce kai hira da shi. To in ka sa wa ɗan dambe kuɗi ka bashi. Amma ba wai ka fito da su ka nuna shi ne kana ganin cewa kayi gwaninta ba. Wannan tsari tsari ne wanda ba mu san shi ba kuma ba mu taɓa yi ba. So ba za mu ci gaba da kuma yin shi ba. Abin da ya cancanta shine duk wanda muka yi wa alkawari mu cika mishi. Shi dan dambe baka isa ka mai daidai ba sai dai Allah. Amma ka yi abin da zaka kamanta. Yawa, shi a rayuwa ana son mutum ya kamanta. Ko da baka yi daidai ba, ka iya abin da zaka iya. Yawa.
Wannan wasa wasa ne wanda yake na ɗaukar hankali, a musamman wasa ne na al'adan Bahaushe. Kuma kullum muna buri a ce gwamnati ta shigo wannan wasa ka'in da na'in. In muka ce ka'in da na'in, wato ta shigo gaba ɗaya kamar yadda wasu ƙasashe kamar irin ƙasar Senegal, ƙasar Nijar da sauransu, wanda za ka ga kokowar ƙasashen, za ka gwamnati ta shigo ka'in da na'in. Wani kira za ka yi kai ma ga gwamnati da cewa mun sha irin wannan kiraye-kiraye ɗin dai? Wani kira za ka yi gwamnati wajen a ga ta shigo wannan harka ta wasan gargajiya na Najeriya, shine dambe, ka'in da na'in?
To alhamdulillah, gwamnati ta fara shigowa.
Tunda ai kaga jiya jihar Kano ma mataimakin gwamna ya zo kuma da advisor, kaga alhamdulillah. Kuma kaga nan Maraba commissioner of sport, kwamishinan wasanni ya zo wannan gidan dambe, ya ba mu shawarwari kuma da abubuwan da za mu yi, sannan kuma ya yi alkawari ga abubuwan da za a yi, ga abubuwan da za a yi. To kuma in Allah da daga haka wata rana za ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa shi ma ya zo wannan gidan dambe. Saboda haka shi gwamnati komai za su yi abinsu a hankali za su yi shi. Sannan in ma sha Allah gwamnati kamar tana ciki ne, saboda mu ma muna tare da gwamnati, kuma gwamnati nan tana tare da mu, ta san mu 'ya'yanta ne, kuma muna tare da ita 100%. Saboda haka alhamdulillah muna mika godiya wa mai girma gwamnan jihar Nasarawa, muna mika godiya wa mai girma sarkin lafiya, muna mika godiya wa mai girma sarkin Karo, muna mika godiya wa mai girma chairman na local government na Karo, muna mika godiya wa kuma shi mai girma sarkin Hausawa na Karo. Alhamdulillah mai girma sarkin Hausawa na Maraba yana ba mu guduma akan wayannan wasanni, da kuma Sardaunan matasa na Nasarawa kenan gaba ɗaya. Shi ma akwai gudumawa da yake so ya ba da wanda za a yi wasa satin sama, wanda ya ce in Allah da satin sama za a yi dambe na naira ɗaya har naira miliyan 1, wanda shi Sardaunan matasa na Nasarawa State kenan ya ɗauki alkawarin za a yi wannan wasa a cikin wannan gida masha Allah.
To ɓanɓarya, lokaci na hararan mu. Masu kallo, za mu iya cewa laifin daɗi ƙarewa. Wannan wasa da aka haɗa muku ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa wasa ne ɗaiɗaiɗai.
Competition ne fa za a yi da jihar Kano da Nasarawa.
Wasa ne ɗaiɗaiɗai har guda biyar. To kun ji ma competition ne, wato gasa ne.
Competition ne za a yi da jihar Kano, da ni da ɗan Liti za mu yi, za a yi.
Wasa ne wanda za a fafata gasa tsakanin jihar Kano da jihar Nasarawa. To 'yan jihar Nasarawa wanda suke wannan jiha sai ku tururuwa, su ma 'yan jihar Kano wanda ku zo cirani wannan jiha kuma sai ku tururuwa domin ku zo ku bawa jihar Kano.
Masha Allah. A'a, mu ba cirani muka zo ba.
Wai cirani wani in dai jiha ba za ka je ai cirani, kai kanka cirani ka zo ai.
Duk mutumin da ya kai shekara 10 a wuri ya zama ɗan ƙasa.
A cirani ka zo barewa.
Yawwa, kar ka ji a fara maka kiraye kiraye. Ai ita duniyar ma gaba ɗaya cirani aka zo. Ko ba haka bane ba?
Masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari dan ba ne wanda muka gaya muku za a fafata tsakanin Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. Sai dan ba tsakanin wato ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da Autan Yabbiyat daga ɓangaren Gurmada. Sai dan wanda za a sake fafatawa tsakanin Garkuwan Kurma ne ko daga ɓangaren Gurmada da shi da Shagon Fatalwa daga ɓangaren kudu, wanda jiya Shagon Fatalwa shine ya buge wato shi ɗan Yalan Tula.
Shagon Fatalwa. Sai Autan na Aisha da Sola.
Sai Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada da kuma Sola na Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren wato Jamus.
Sai kuma dambe na da ni da Ɗan Liti.
Sai dambe wanda za a fafata tsakanin Ɗan Aliyun Ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da Autan Shagon Labaran daga ɓangaren Gurmada. Autan Shagon Labaran yaro ne mai zafi, mai zubin dambe. Sai kuma wanda za mu ce masu kallo kun ji ɗan Le'in Ɓanɓare ce za a fafata dambe tsakaninsa da Ɗan Liti, wato sarkin sarakuna na masu harkar dambe. To masu kallo, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku a wannan ladi mai zuwa a wannan gidan dambe da Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.